Ko Allah yi maka maganinsa. Amma masifa, dukkan masifa, bala'i, takardun bala'i ne da munafukai. Har akwai ma jikan munafukan da yau ina ga jikan kansa yana ba su wahala, ina ba mu wahala. Wanda ke ce masa informa. Ai munafiki ya fi informa hadari, amma ake so ya kai. Da shi kake kwana informa, da shi kake tashi. Shi zai siffanta ka, shi zai nuna. Shi zai ma wa makiyar ka cikakken bayani. Kuma ga inda za a same ka. To wannan ba aiki ne ba gani. Wannan ya kullo ne ta ɓangaren duniya, muka yi masa iya wani cikakken ganewa. To ayyukan da muke na addinin musulunci da yadda addinin musulunci zai daga mata, muna da masu rusawa a cikin wannan. In ban da ba don masu rusa wannan ba, tafiyar da ta fi haka nisa. In an ɗaga, an ɗaga, su fasa. In an ɗaga, an ɗaga, su rusa. Kuma ga ɗabi'an mutane, shanu ne. Masu hankali a cikinsu kaɗan ne. Annabi ce a 100 aka samu ɗaya na kirki. In kana da ‘ya'ya 100, a yau in ba sa ba, kila ma a 100 nan duk ba na kirki, duk boge ka tara. To amma kana iya mallakan ɗalibi 100, to amma malam ɗaya kake da shi. Kana iya mallakan yara 100, yaro ɗaya kake da shi. Abin akwai firgitarwa. Dan an dubi tarihin duniya, ka dubi Annabi Musa ya zaɓi wakilai, wakili 12, amma ashe 10 duk bogi ne, biyu ne wakilan. To wannan zaɓin annabi wanda ake masa wahayi, to yaya kai? Sai da abin da ka gane. To lamarin munafukan nan kusan magana suka ban yadda za a gani. Za ka ji ta ishe mu haka, mun ƙosa da ita, amma da za ka fahimci meye munafunci, ran da munafunci ya ɗan matse ka, ya ƙona ka da abin da ya ƙona ka da shi, kaman ka ce kullum ma a yi maganar munafuki. To Allah ka gane da mu, kuma ka tsare mu daga sharrin waɗannan mutane. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode wa Allah ta'ala, muna neman taimakon Allah, muna roƙon Allah ya yi mana gafara. Muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrorin rayukanmu masharanta, kuma ya tsare mu daga sakamakon mugayen ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryatar da shi ba mai iya batar da shi. Wanda Allah kuma ya bar shi ya halaka shi ba wanda zai iya shiryatar da shi. Na tabbatar ba abin bautan gaske sai Allah, shi kada yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Na tabbatar da Annabi Muhammadu ba wane na Allah, Annabi Muhammadu jakadan Allah. Allah muna roƙonka ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran manzannin Allah da annabawan Allah da manzannin Allah. Allah muna roƙonka ka daɗa yardarka wa sahabban manzon Allah gaba ɗaya da wanda suka biyo bayansu da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa alƙiyama, har zuwa ranar sakayya. Jama'a mu'minai, mu ji tsoron Allah. Wal tanzur nafsun, rai ta yi tunani ta duba ma qaddama ligadin, menene ta gabatar saboda gobenta. Mu ji tsoron Allah, mu yi abin da ya ce, mu bar abin da ya hana mana. Inna Allah khabiru bima ta'malun. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha. Mu'minai maza da mata, mu ji tsoron Allah wa kunu ma'as sadiqin. Mu zama tare da masu gaskiya. Komai ainihin bacin abu, duk yadda za a jagore ta kwaɓe, ka zama tare da mai gaskiya. Yan uwa, laqad tahaddasa alquran. Qur'ani yayi bayani an tawa'ifa min al'ada, wasu jama'a daga cikin makiya Allah. Liyahdhara almuslimuna sani'ahu, saboda musulmai su ji tsoron aikin mutanen nan.
Mutane na suna da makirci, sai ya kona ka zaka gane. Walitattaqu shururahum, saboda mutane su nemi katanga daga sharorinsu. Wannan ya nuna mutane na suna nan a ciki, ba za su kare ba, yadda duniya ta kare. Walitastabina sabilul mujrimina, don hanyar matsiyatan nan ta fito fili. Lakinnahu khassa bil adawa qauman, Allah ya keɓe wasu jama'a da ƙiyayya, masu ƙiyayya a musulunci. Wa haddara wa anzara wastau'aba al haditha, yayi gargaɗi, yayi cikakken bayani. Fi'a wata jama'a in dassat, ta cakuɗa da musulmai tuntuni, shine qadiman, kuma har yau. Wala tazalu tandassu, ba ta gushewa, tana nan cakuɗe a sassarƙe ainihin baina sufufil mu'minina, a cikin sahun mu'minai. Munafiki ba a wani wuri za a samu shi ba, a cikin musulmai ne, cikin masallatai, cikin makarantu, cikin anguwanni na musulmai. Hadithan a wannan zamanin suna cakuɗe da musulmai, ba tare kuke da su ba, amma ba sa fita daga cikin. Da Allah zai sa munafukai za su ji haushi su koma su kafa nasu mana mai kyau, su bar mana namu karkatacce mu yi mana, ya samu sauƙi. Ba su iya kafawa, amma sun iya su rusa. Sai bayan Allah sun yi wahala sun kafa kayansu, mutum ɗaya ko biyu in ya shigo, in ya gayyato su, sai su yi kifa ɗaya kwana a kafa. Khida'an, saboda yaudara. Lokacin da kuke aiki, ba abun mamaki su ce a yi mu gani, ƙaryar banza. Sai ku yi, sai Allah ya yi muku abu. So za ka su ce ya za a yi abun nan, ba a yi shawara da su ba, kuma ba a yi tsari ba. Ba wani abu ne ba tsarin ba sa ciki, shi ne tsari. Wa kadhiban, don ƙarya, wa taswiran. To kaga nan gaba wanda bai fara ba, in ya tashi farawa sai sannai. Wanda ya fara aka rusa masa sai sannai. Wanda ke riƙe da kayan shi, to dole yadda za ka yi aiki tukuru, haka yi waje baka kula da mai rusa ka tukuru. Don in ba haka ba, za ka tsinci kanka a babu ne. Allah na cewa humul adu fahdharhum, qatalahum Allah sallahu alayhi anna yufakuna. Wai su wa'annan mutane yaya ne ake iya juyar da su? Kuna tafiya da jama'a rumai-rumai, kuna tafiya da su tsaf ana cikin tafiya, lokaci guda ɗaya in ya turje, sai ga duk sun turje. Ka taɓa wannan tayani mu kau da wannan da ya turje, zai ce maka a'a, ba ka da gaskiya. Wancan ma ka ce ashe duk zaman da muke da ku haka ne, ce ai haka ne. To la in ba sa ba wannan abin da ka ɗauko sai dai ka saka musu. In ba haka ba ku yi biyu ba. Kai ba ka yi wani ba, su kuma wannan abun bai yi amfani ba. Wannan kila in ka duba sai ka ce to ai wannan abu ko wata wuta ce ta ƙona ka, Allah ne ya faɗi. Kai ka ce duk duniya babu inda munafiki yake sai cikin Hausawa. Eh, to ai wannan halin mu ne, ce wallahi halin mu ne. Dalili Qur'ani ya faɗi. Shi kuma Qur'ani ya san mu. Mai Qur'ani ya san mu, ya san iyayenmu, ya san bayanmu, ya san zakatanmu. Shi yasa ya faɗa mana halin mu. Don da dama irin wannan magana wani ya ɗauka da shi ake. Ah, in dai kana da wannan sifan da kai ake. Wa haddara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Kun ga dai wannan kalma ɗaya ta isa Allah ya ce fahadharhu. Za ka iya shiryatar da su ai sai ido. To ga maganan annabi ma a kansu. Inda yake cewa ainihin yayi gargaɗi daga su inda yake cewa Washtadda khawfuhu ala ummatihi minhu. Tsoron manzon Allah ya yi tsanani wa al'ummarsa daga munafukai. Malam, munafiki da ya sa annabi ko ka kan mimbari. Yaya kai? Irin wannan in kana kallon sarƙe-sarƙen munafukai, wallahi malam ko dawa za ka ji tsoron shiga. Za ka ji tsoron runguma, sai dai in ka kalli Allah, in ka san Allah, ka san manzon Allah, ka san sunayen Allah, ka san mene za ka ce a'a mu je zuwa. Ni dai roƙon da nake wa Allah, to kai mana saiti ko halaka za mu halaka akan gaskiya. Sai ba wai dole mu ci nasara ba, a dole gaskiya ne mu tsaya a kanta. In ta gagara kawai mai gaskiya. In Allah ya ga dama sai ya kawo gaskiya ta hannunmu, ko kuma ya kawo mana ‘ya'yan da za mu horar da su su kafa gaskiya. Faƙala akhwafu ma akhafu ala ummati. Tasma'uni. Tsoron da na fi jin tsoro wa al'ummata haza na Rasulillahi. Kullu munafiki. Duk wani munafiki namiji da munafuka mace. Alimin lisani, mai ilimin harshe. Ilimin bai je zuciyarsa ba. Dukkan karatunsa bai wuce baki ba. Inda duk za a juye to da shi za a juye. Wal hadithu ayyuhal muslimuna, labari akan munafikai, anin nifaqi wal munafiqina, game da lamarin munafunci da munafukai. Hadithu yabda'u wala yantahi. Wallahi. Ana fara shi da ma ba zai kare ba. Ba huɗu ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. A rayuwa ma gaba ɗaya dole a samu sarƙar darasin munafunci a kullum sai an bantara. Ba zai kare ba. Saboda dai ba a daina rusa mana ba. Kusan da za ka duba sai ka kai asalin abin da ya hana mana zuwa ko'ina in an je an dawo, mushkilan mu kai ka ce gaba kiɗin ta munafunci. Matsalar munafunci ne. Matsalan za a fara ta ma ba ta ƙarewa. Kaifa da ya ko za ta ƙare. Wa qad jaa al hadithu an magana akan munafukai ya zo a cikin Qur'ani sama da rabin surorin da suka sauka a Madina. Sama da rabi. Surori da suka sauka a Madina wajen 30 ne. To munafunci ya zo sau 10 wajen bakwai. Wanda suke 17 sun yi magana akan munafunci. Ga dai maganar nan. Iz warada al hadithu anhum, magana akan munafukai ya zo an yi a surori daban-daban fi 17 sura madaniya, sura 17. Alhali surorin Madina min 30 sura, sura 30 ne. Ya zama sama da rabi kenan. Bi ibara ta Hausa. An yi magana a cikin mu, an yi alƙur'ani, surorin ƙur'ani na Madina sun yi magana a kan munafunci wajen sura 17. Ta yi magana munafunci. Kaga ya fi rabi, 15 ne rabi. Wastagaraka ma ya karbo min 340 aya. Aya kuwa in aya za ka ƙirga aya ɗaya bayan ɗaya ga binciken masu bincikawa, kila ma ya zama ya haura wajen aya 340. Aya da ta yi magana akan munafunci nawa? 340. Ka san ku ba karaman matsala ba ne ba. Allah zai ta maimaita abu ɗaya haka kawai. Dole akwai wani abu. Mai ya faru, mai ya faru ake yawan kiran munafukan nan? Ya kamata a duba ma dai ka gano mai isa wannan magana ta yi tsanani akan munafukai. Wannan magana an samo ta a wani littafi da ake ce masa Hadithul Ifki. Akwai Hadithul Ifki hadisi, amma sunan littafi ne musamman na Abdul Halim kaza. Hatta qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, sai da ta kai Ibn al-Qayyim na cewa kada al-Qur'an an yakuna kulluhu fi sha'nihi.
Yau kirisma ya rage a ce Ƙur'ani kusan mafi yawan Ƙur'ani yana magana ne akan mushkilar munafukai. Imma kai tsaye wa imma a kaikaice, wa imma sharrinsu, wa imma sakamakonsu. ‘Yan uwa, a gurguje wannan a kaman ishara ne ya ce maka Sura 17, aya 340. Baliyatul Islam bil munafiqina shadidatun jiddan. Musibar da take samun musulmai ta dalilin munafukai, malam, masifa ce mai tsanani. Li'annahum mansubuna ilayhi, saboda su munafukan nan an jingina su zuwa ga musulunci. Ko su jinginannu ne, sun jingina kansu cikin musulunci kuma ba musulmai ne ba. Wa hum a'da'uhu fil haqiqa. Yukhrijuna adawatahu, suna bayyana kiyayya ga musulunci fi kulli qalibin, cikin duk wani usulubi nasu. Yadhunnu al-jahilu, jahili sai ya ɗauka wata gwaninta ce, annahu ilmun wa islahun, wa huwa gayatul jahli wal ifsadi. Ko tambaya munafiki ya shirya ya karkato tambaya, sai ya auna wannan tambaya, in an amsa da kaza zai ba da kaza, in an amsa da kaza zai ba da kaza, in an amsa da kaza zai ba da kaza, in ba a ba da amsa ba kaza. Shi kuma abin da yake so a lokacin na rusa abin da ake ciki. Sai dai la ya to naka bi masali illa jina ka bil haqqi wa ahsanu tafsira. Falillahi kam min ma'aqil lil islam hadamu. Don Allah jama'a ku duba makaranta na wasu rusa. Ma'akil akan ce ganuwa wata cibiya, markazi na wasu rusa. Ba sai mun koma na da ba na zamanin annabi. Ka duba a cikin Kadunan nan tamu, markazi na wasu rusa. An tashi an fara aiki kaman za a yi abun arziki. Gigi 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 ana tafiya malam, abubuwan ban sha'awa malam, suna gitta ciki, ana samun su a ciki, wannan ya kullo da wannan, wannan ya tambayo ta nan, wannan ya nemi kaza, wancan ya tuhumci wannan, saga markazin nan sun kai shi ƙasa warwas. Makaranta nawa za ta taso tana tashi malam, gwanin ban sha'awa, ana babu irinta, ana samun fa'ida, har a sake ana cewa yi wannan makaranta ai ta Kaduna gaba ɗaya ce, yi wannan makaranta ai ta Najeriya ce ma duka ana fa'ida, yi ai ta wuce haka ma, ta Afirka ce gaba ki ɗaya, kai makarantar har da Larabawa a ciki. Masha Allah, malam suna gitowa kafin za ka ƙara kwakwakwa. Ba ta anda za a bi a gyara ta. Idan suka rusa sai sun kakule har saiwa. Sai dai a sako sabuwa. To in an sako sabuwar ma ai suna nan. To shi isa na ce muku alaƙar wannan muna cewa ai aiki, na tabbatar kowa ya je tunanin aikin nan. Makanatul amali ko wa adabu fil islam. A Ramadanan nan ba mu yi maganan falalan azumi ba, ba mu yi maganan falalan goma ƙarshe ba, ba mu yi maganan falalan kiyamun laili ba. In kana yi ka in ba ka yi sai ka bari. Guje za mu yi. Kwata-kwata ba yi magana ba, sai dai ya za a yi aiki. Mu rushe da yawa. To amma dole a kawo cikas ɗin aiki. Aka zo kan adabu, a yi aiki mai kyau, ga yadda aikin zai karɓu, ga yadda za a samu nasara, ga yadda za a samu nasara. To mushkilan dole a nemo sarin aiki. Shi kuma wannan sai kun yi aiki kun tafi kun tafi, in ya biyo ta kai matsiya ta mana sai su rusa abun nan wasu ƙasa. Kuma ba a tunanin wasu suka rusa, sai a dinga cewa rashin fasaha, rashin fasaha. Su za su ba da wannan salon. Ai tsari ne ba yau ya ma za a yi wannan shi nasara, ya ma za a yi wannan shi nasara. Shikenan. Kai da kake shugabantan aikin, ai ta ma gwalo. A ƙarshe a manta da kai. To dole mu ɗauki matakai akan munafukai, kuma munafukan nan ba mu rabuwa da su.
Munafukan na sa zamo daga gidanka. Eh, wanda za su ba da kai na iya zama daga ɗalibanka, na iya zama daga kabilanka, na iya zama daga kaza ɗinka. Wa kam min hisnin lahu, aini ganuwa nawa na musulunci. Wata jama'a ta taso ta yi ƙarfi, ƙalahu asasahu, suka tumbuke fandishin, wa karrabu, suka rusa shi. Wa kam min alamin, tuta nawa ko zane nawa na musulunci, kada tamasu, sun goge shi. Wa kam min liwa'in lahu, tuta nawa aka daga ta addini, da dama daga tutocin addini, marfu'in kada wada'u. Ba kwanan can ne ba muka je muka taro a Zamfara, muka yi takabbara, muka yi takabbara. Wanda bai je ba ma ba ya ce tiyasa. Duk kabbar barin mu sun tafi a banza. Komai tamasu ka allam ta bil amsi. Ba abin da aka haifar. Wa kam darabu, abin da yasa na kira ta ita aka fara yi, an yi aka nan mumuwa, an yi ina din mumuwa, duka an yi. Amma gashi na malam munafukai sun rasa ka Allah ta gana bil amsi. Kaman ba a yi ba. Darabuhu bi ma'awila shubahi, suka doke abin din da digogi na shubuhohi. Wannan digar ma'anawiyya ce. Fi usuli girasihi, a tushen tsirowansa, li yuqli'uha, don su tumbuke abun daga ƙasa. Tunda har ana ta rubuce rubuce a duniya, shari'a musulunci, daular Islam kaza, menene menene kaza, duniya na ta murna, ana ta rubuce rubuce, ana ta hudubobi a kai malam. Abu ya koma ka Allah shi. Fala yazalu al-islam wa ahlu. Musulmai ba za su gushe ba, ko a ce musulunci da musulmai ba za su gushe ba, ba za su tsira ba daga munafukai. Fi mihnatin wa baliya. Wala yazalu yatrukuhu min shubahihim. Shubuhohinsu ba zai gushe ba, na dukansu sariya ba da sariya. Runduna kaza ta munafunci ta buga bayan da ita, wata ta taso, wata ta taso. Wa yas'amuna, suna ɗauka bidhalika annahum muslihun. Ai su masu fasaha ne. Ala innahum humul mufsidun. Kuma a gaskiya su ne mabannata, walakin la yash'uru. Kadhalika qala al-arifuna fi wasfihim. Ayyuha al-muslimun, tusabu al-umma fi maqtaliha. Ana jiwa al'umma a makasanta, ya koma yaren harbi. Ana samun al'umma a wurin da za ta mutu. Idza utiyat min qibali abana'iha, in aka shigo mata ta wurin yayanta. Wannan al'umma ana jiwa al'umma a karya ta lokacin da aka yi amfani da 'ya'yan al'umma. An ɗebo karatun ya yi faɗi, a tsoke shi. Za a ji maka a gidanka ta dalilin ‘ya'yanka. Kusan duk attajiran nan da ake da su, za ka ga zuge ‘ya'yansu ake sai a haɗa su da su. Za kuma samu ɗanka gefe, baban kowai ƙaunarka tsakani da Allah. Tun da kaman ka ai bai kamata a bakka ba, kana tangari ya kamata ta an maka kaza, kaga babanka bai maka ba. Wannan mutum, wannan tsoho mugun tsoho ne, ɗan ƙauye ne, kuma sannan ba ma ya san ka. An wayi gari in ka bi yaro ɗaya bayan ɗaya, ‘ya'yan attajiran nan da ‘ya'yan malamai, malam duk zuge su. Matan malamai da matan attajirai, kai matan ba ka sanin yayin da za su ga matan ka. Ai ke kin fi ƙarfin ki kwanta a asibiti a gado kaza, alal haƙiƙa. Allah ya cuce ki, Allah ya cuce ki. Kaman ki a ce za ki kwanta a irin gado kaza baki da lafiya, ya za a kai ki asibiti kaza? Sai ka je ka samu ka kai mata ka asibiti, tana ga kai duk abin da za ka yi, ka kawai tana hararar ka. To shi kenan.
To shi kenan. To amma ai wannan maganin, to amma ai wannan likitan, to amma gadon da aka kwantar da ita, ai ya kamata an ware mata ɗaki. Yanzu irin su ni, irin su wane aka ce za mu kai matan mu a ware ɗaki, ina za mu samu kuɗin da za mu biya? In ma biya maka aka yi, wanda ya biya maka ba dan Allah biya maka, zai dinga biya maka kullum kullum. Ya barka ka rayu daidai da irin rayuwarka. Na wasiyan annabi ne ai. Warda bima qasama Allahu laka. Me takun aganan nas. Ka tsaya da yadda Allah ya wadata ka, sai ka zama kafi kowa wadatu. Amma in aka zo aka tsallakar da kai, aka jefa ka inda ba wurinka ba, nan za su jefa ka su baro ka. Gobe dole sai da maula. Idan maula ta ƙi, sai ‘yan sace-sace, sai kare da yi. Ka kaso shiga tsakaninka da matarka. Ba ka iya sani. An shiga tsakaninka da ‘ya'yanka. Ka yi wato mushkila, sai ka tsofa tukuna za ka dinga gano ashe ga asalin abu. Wani bawan Allah ya min nasiha. Babban ne ma, ina riƙe da jiha guda ɓangaren tsaro. Ya ce wa ne? Na ce na'am. Musibar kaman gama bincikawa tana gindinka. Duk musifar da take samun ka tana tare da kai. Amma fa ba za mu tsaya maka ba. Sai na ce ba komai. In Allah kan ba ku gaya ku bande da kaya. Allah ta'ala nake roƙo ya kare ni daga ita. Kuma ko kuma ya ganar da ni in yi maganin masifata da kaina. Ya fi ku gaya min, ko kun gaya min ba zan ɗauka ba. Sai in ce za ku haɗa ni da su. Sai ce ai ka gani, ce to ku bani ba komai. To kuma in ka bi ka dudduba kana bi da ce ah wane shi haɗa ma kaza. Ah wane ne haɗa ma kaza. Ba inda zai so tare. Wane kulla ma kaza. Ba inda zai iya so tare gashi ya kamu. Kaga na kusa da kai. Masifa daga ɗalibanka ne da ‘ya'yanka. In an haɗa ka nan kusa suke aka zauna aka haɗa sharrin daga munafukai ne. Suke raba iyaye da ‘ya'ya. Suke raba mata da mazajensu. Munafukai. Suke haɗa masifa a anguwa. Saboda kada sai dai gyara nata. Don haka nan, to in muka koma a can inda muka bar, kaga da gaggan muka samu muka dawo ƙasa. Don ka san masifin gidanka, masifin mu'amalanka da kake tsakaninka da mai gidanka, tsakaninka da kaza ɗinka, duk su suka haɗa. Malam, karatu fa za a yi a gama sai a koma gefe, sai ka gani ɗaliban suke warware karatu. Har suke koma su warware. Wayan jahul a'da'u, maƙiya sukan yi nasara. Wa yatabajjahuna in istata'u, su yi yanga in sun samu dama, an yuwaddifu min abna'il muslimin, su ɗauki ‘ya'yan musulmai aiki. Manya su ɗauka daga ‘ya'yan musulmai man yuharibul islam wa qiyamahu, wanda zai fito ya faɗa da musulunci, ya faɗa da musulunci da duk wani tsare-tsare na musulunci. Wa yushakkiku fil intima'i lahu, ya sa mutane shakkan shiga cikin musulunci. Wa yaskharu min al-muntasibina lahu, ya dinga izgilanci daga masu ma jingina kansu zuwa ga musulunci. Wal musibatu a'azam, bala'in munafukai yafi wannan girma. Hina yamtaqi ad-din fi sabili tashwihi sum'atil muslimina, ay sum'atil tashwihi sum'atil mutadayyirina. Wato musiban tana da girma lokacin da aka zubar da mutuncin malaman addini. Da zarar aka ce mutuncin malaman addini ya durƙushe ƙasa, al'umma ta tashi aikin jiyara. Shine ma'ana wal musibatu a'azam. Yaushe?
Musibar munafikai kenan. Takan fi girmama hina yamtadi dina ainihin fi sabili tashi lokacin da ake taka addini fi sabili tashwihi sum'atil mutadayyinina, wajen zubar da mutuncin masu addini. Akan taka, akan zubar da mutuncin masu addini don a samu daman take addini. Tunda masu addini an zubar da mutuncinsu, kaga mai rage? Sai a take addini. Ko kuma kaman yadda ya faɗi, akan take addini sakamakon take masu addini. Wa ma asabal haya, ya wahala rayuwa hina yabda'u nas yatawajjasuna min hawlihim khifa. Ai masifa kan daɗa girma lokacin da muka kasance muna tsoron junanmu. To wannan ya cije ka, wancan ya cije ka, wannan ya cije ka. To shikenan, in ka zauna duk wanda ka gani zaka kana tsoron shi. Kowa ka kalla zaka kana jin tsoron shi. Shine ma'ana musiba rayuwa takan yi kunci a lokacin da ainihin yabda'un nasu, mutane suka shiga ya tawajjasuna khifatan min haulihi, wanda suna fama da tsoro a tsakaninsu. Tunda mai a to musiba ta same ka, ka je ka waye gari daga angon ku aka haɗo ta. Masifa ta samu iyalanka, sai ka ji labari ai an nan anguwan ku aka ba da sake-saken da aka yi kaza. Da kansu ne ce to karkada wane ne kaza, wane ne kaza, wancan ce ta hada. Ka zuku rayuwa za ta yi wuya. Kaga yanzu kamar yadda muke zaune, a za ka yi yamma sai ka yi gabas tukun. In za ka yi yamma sai ka fita ka yi gabas. Ana tsaman an fassara da kai gabas nan gari kaza za ka yi ka dawo ka yamma. In kuma ba haka ba, a hakan ma wani wani sai ya bi ka ya ga idan zaka. Don in ba haka ba lamarin zai faɗo madauri. Wahinaha, a lokacin takunu raibatu mahallin thiqa. Tuhumta za ta kasance wanda ka amince da shi zaka fara tuhumtansa. Ka yarda da shi, shi da yardarjenka, sai ka waye gari kana tuhumtansa. Wa yahillu shakku mahallal yaqin. Dole a samu kokanto inda ake da yaqini. Wa ma zalika min akhlaqil islam. Wannan ba tarbiyyar musulunci ne ba, mai zama muna jin tsoron junan. In kana cikin yan uwanka musulmai, kana cikin aminci. Wala min simati mujtama'il muslimina, wannan bai daga cikin siffan rayuwar musulmai. Walakinnaha baliyatul nifaq. Ba alqur'ani ya koya musulmai haka ba, musifa ce ta munafunci. Wa atharil munafiqina, da sakamakon munafukai. Ibadallah, a gurguje, a ada'ul ummatil islamiyya kufur. Makiya addinin musulunci suna da yawa. Walakinna hasar al'adawa, amma da aka kulle kiya aka ce humul adu bil munafiqina fi qawlihi wa humul adu fahdharhum. Ba su kaɗai ne ba, yuradu ana nufi ne bihi ithbatul awlawiyya, wanda suka fi cancantan kiyayya, wanda suka fi kiyayya to munafukai. Wal ahqiyya lil munafiqina fi hadha al wasf, wala yuradu minhu, ba ana nufi ne ba annahu la aduwwa lakum siwahum. A kuna da makiya, ba ana nufi ne ba ku da wasu makiya sai su ba. Bal ala ma'ana annahum ahaqqu bi an yakunu lakum aduwwa. Munafukai su suka fi cancantan su kasance muku makiya min al-kuffar al-mujahidin bi kufrihim. Saboda a fili yake, fa innal harba ma ulaika sa'a. Fada da kafirai, fada da makiya na sarari na awa ɗaya ne, kowa zai je huta. Au ayyama, ko na wasu kwanuka, thumma tanqari, daga nan fadan ya ƙare. Wa ya aqibu han nasar, nasara ta biyo baya. Wa haula'i, amma kaga munafukai ya ce faɗa zai ƙare. Me haɗa ma abu tare kuke kwana? Ya'ani almunafiqina ma'ahum fi diyari wal manazil, ana tare da su A ƙasa, a anguwa, ana tare da su a ƙasa, a gidaje, sabaha masa. Yadulluna al'aduwa, suna nuna wa makiya alal aurati. Yau ta kai za ka iske ko a ƙauye ka sai da sa, shi kenan da daddare sai ga an ritsa da kai, ana ce masa kawo kuɗi. Sai ba ni da kuɗi, sai ina kuɗin san da ka sai da ɗazu? Waye gaya musu? Eh? Na kusa. Ha, na sai da sa, na ce, na sai da sa, ce. To wannan kenan matata ta faɗi kila. Ko kuma ɗana ya faɗi. Ko kuma maƙocina ya faɗi. Kama ka za a yi, kana can a nan sai to ba ni da ka fara gini a riga sai. Kana da kaza a wuri kaza. Da kana da wani rumfa a Abuja ma ba? Ba kana, wa ya faɗi? Munafiki. Kila ma wannan kaya da kake sai tare da shi kuka saya. Tunda za ka ji ka yi wa maka cewa in ya faɗi sai ka kalle shi sai dai kai dariya. Sai Allah zai ka faɗa mana gaskiya tun kafin abin ya ɓaci. Gidanka na Abuja, kaza ɗinka ba, ba kana da kaza a Kano ba, ba kana da rumfa a wuri kaza ba, ba kana da shanu a wuri kaza, a sayar da su aka mana. To wannan makota sun yi tsiya. Cikin kuna suke, a ‘ya'yanka ne, ko a ɗalibanka ne, ko a yaranka ne in kai ɗan kasuwa ne. Yaranka suka je suka faɗi. Yaran ma ba duka ba, amintattun nan suka je suka faɗi, wanda kake turawa a je a yi kaza. Kaga wannan sakamakon munafiki ne a duniya. To yaya addini? Wala yumkinu bal yas'abu munajazatu. Faɗa da irin wannan zai wahala. In ka dawo gida, wa za ka kura? Wa za ka kama cikin yaranka? Wa za ka kama, za ka tunawa cikin matanka? Wa za ka tunawa cikin kaza? Sai dai ka shiru, sai kai, maganan nan da aka yi tabbas na jikina ne ya faɗi. To yasa aka ce faɗa da abokan faɗa ya fi sauƙi daga faɗa da munafiki. Qatalallahu al-munafiqin. Ke Allah ka narkar da munafukai. Wa ab'ada nifaqa, Allah ka cire munafanci an mujtami'atil muslimin. Duk da dai wannan abu sai dai Allah ka yi mana magani mu fi ƙarfin su, tunda munafanci ba zai kare ba. Wa kam ya asirul fu'ad, sau nawa ainihin ake tatse munafunci ke tatse zuciya. An ta ta'amala ma shakhsi, kai mu'amala da mutum, wa anta tazunnahu min al-akhyar. A zatonka wannan wanda kake mu'amala da shi bawan Allah ne. Fa idza bihi sab'u kashi. Ashe zaki ne da yaƙi haƙware cinye kake son yi. Murmushin duk da yake maka yaƙe yake. Wa huwa fi dakhilatihi, a zuciyarsa can min al-ashrar. Baliyatun, mutumin nan wata musifa ce wasu utawiya. Wa dana'atun, kaskantacce ne, an ya tazahara al-mar'u, akwai kaskanci an ya tazahara al-mar'u bis salahi. Mutum ya fito ya nuna ma addini wattuka khida'an wa nifaq. Kisa aka ce wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasala wallahu la yuhibbul fasad. Idan ya juya, in ka ɗauki magana, idan ya tashi daga majalisar manzon Allah, ayan yadda ka san ba zamanin annabi ta sauka ba. Idan ya tashi daga majalisar ka, ɗalibinka ne, in ya tashi daga majalisar ka sai ya tara abokai. Karatun da kake ba daidai ne ba.
A karatun da kake kayi tashaddudi. Haka zai bi ɗalibai rumfa rumfa. Banda ya tara ɗalibansa ya ce abin da ake a masallaci akwai kurakurai, tsakani da Allah akwai kurakurai, nan wurin malam ya yi tashaddudi. A faɗi wa abokai wanda aka san dama abokan aiki, sannan a tara ƙananan ɗalibai a nuna masu, sai ka ga kawai ana kinka, ana nuna ma kaza, in ka bibiya matsiyatan nan na tare da su suka nuna abin da kake ba daidai ba ne ba. Kuma sannan idan aka baje aka zo karatu ko tambaya suka sai kafi ba su muhimmanci. Duk abin da aka shirya kafi ba su muhimmanci, kana son ka gansu a kusa kusa, kana son ka ji labarin su, kuma in suka haɗa suke bi su rusa ɗaya bayan ɗaya. Sai dai akwai maganin abun, sai dai yanzu zamanin bai kai mu ci wannan maganin ba, bai ta kai mu fara shi maganin ba shi.
Assalamu alaikum. Wato abin da na kasa ganewa a kan munafukai. Suna da wani team ne na su ko a watsa suke?
A watsa suke. Inda tim ne yaushe ɗanka ya rijista, yaushe matarka ta yi rijista. A watsa suke, suna da riga irin taka, suna da gemu irin naka, suna da zuwa masallaci yadda kake zuwa, suna da littattafai irin naka. Kila ma fi ka littafi. Yau in aka ce maka ga wanda ya kaza, sai dai ranar da Allah ta'ala ya fara imanin mai kai imani. Ka duba lokacin da labarin zai zo mana nan gaba, kada mu kwashe labarin duka. Inda yadda aka yi aka karya aka rage masa ƙarfi ne kawai. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yana da wata kujera ta shi babu ita a masallacin Annabi. Ran Juma'a irin wannan sai ya zo ya miƙe shi, jama'a assalamu alaikum, Allah ta'ala ta yi ya turo mana bawan Allah daga wata duniya, wannan mutum mu girmama shi, jakadan Allah ne. Kowa ya natsu ya kasa kunne a jawabin da zai ya riƙe, zai masa amfani duniya da lahira. A ce ya jakadan Allah, sai kai ta haƙuri da mu, bismillah. Ya miƙe ya haɓa ran nan kuwa da ya aikata wani abun nan kawai ina miƙe mai magana wani cakwashi kawai yadda shi kasa. Shi matsiyaci kai ka waƙa da wannan matsayin yanzu ba kai ka haɗa kaza ba. To yanzu ba za mu iya ba. Za a kira ka ce maka karatun da aka yi bai yi ba. Gobe ba za ka iya gana za ce kai ba ka ce min karatun da ake shirme ake ba mai kawo ka. Ba ka ce duk karatun da ake shirme ake ba mai kawo ka. Wani ran nan ya ce mana kaza, ya ce maka da ni da wani da wani da wani, sai dai yanzu za ka faɗi irin wannan ka tabbatar da kana da hujja. Ka sa dalili, wani ka kira mu ka ce mana kaza, ka ce mana kaza. Ni na san wannan magana a kirawo shi. Saboda lokaci ya da za mu daina munafunci. In ba mu yi haka ba za mu yi maganin munafuncin nan ba. Amma sai an cire tsoro. Munafikin nan bai da aljanna, bai da wuta. Kuma ba zai iya hana ma rayuwa gari ba. To na me za mu bashi? Ina rusawa. Wannan magana yadda aka faɗi haka za su zauna a yi karatu da su a gama. Inda ana son a yi lacca akan haka ba za a yi lacca akan ga lokaci kaza, ga irin abin da suke faɗi, ga irin maganar su. In an saukar da aya su dinga ce wannan kuma menene kuka gane? Ku masu imani me kuka karu da shi? Sa'a fil ardi zai yi tafi ya dinga ta'adi a cikin ƙasa, ya tara wa'annan, ya tara wa'ancan, li yufsida fiha, don ya ɓata musulunci, ya ɓata karatun da aka yi. Wa yulikal harfa, ɓarnarsa saɓonsa yana kai ga a halaka amfanin gona. Ba wai zai shiga gona ne ya dinga sare mutane rake ba, ina sare musu dibinai ba, a'a, laifinsa ta kai Allah ya riƙe ruwan sama. In an riƙe ruwan sama, shuka za ta mutu, dabbobi za su mutu. To laifin wa'annan mutane ta kai martaban yau da harfa.
Wan nasala. Idan fasarar ta yi ma nauyi haka, ka dubi aisar tafasir na Bakar al-Jazairi. Za ka gani magana da na faɗa baka haka. Wallahu la yuhibbul fasad. Allah bai san mabarnata. To saboda haka na kaga irin wannan da za a samu yana tashi yana ce kaza kaza kaza, ce to lokaci yayi. Amma na gaya maka ba mu sha wannan maganin ba tukuna, za mu sha shi sai a hankali. Za a sha shi. Za ta kai a kawo a waye gari an daina jin tsoron laumata la'i. Saboda yanzu akwai wasu mutane za su yi maka shigo shigo ba su. Eh, gaskiya mu in kai a koma gefe a ware a baka. Don in za ka faɗi dama ka san da shirinka. Wai hal munafiki, kai Allah wadare da munafikai. Yadhunnuna annahum yukhadi'una Allah wallazina amanu. Tsammani suke sun yaudari Allah. Suna yaudararsa. Tsammani suke sun yaudari mu'minai. Ya zo gabanka ya marerece, ya nuna ma a duniya ba irin ka sai kai. Kuma an je sai ka tara ba haka ke ba. Wa ma yakda'una illa anfusahum. Ba wanda suke yaudara in ba kawunan su ba, kuma ya shoro. Su samu na kirki na kirki su dinga fasa su ɗaya bayan ɗaya suna hana musu zuwa. Wannan ya tare wannan ya ce masa kai yanzu kaza kana wahalar da kanka, wannan abu da kake ka bari. Ai musulunci ga yadda ake yin sa. Wa khabu munafukai, wa khasaru sun tabe, wa in za'amul misla, ko da sun ɗauka su masu gyara ne. Fahum mufsiduna bi shahadatil alimi al-khabir, mabannata ne da shaidar Allah. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, in an ce kakku yi barna a cikin ƙasa, qalu inna ma nahnu muslihun. Mu muna tsaka tsaki ne, mu ba mu son tsanani, ba mu tsanantawa, gyara muke kawowa, an yi kuskure ne a nan. Ala innahum humul mufsiduna, su ne zallan mabannata, walakin la yashkuru. Don wanda ya raba kan mutane, ai shi ne babban mabannaci. Ne? Na malai.
Na fahimta munafukan suna tare da
Suna cikin mu. Suna cikin mu. Ai kila baka lura baka nan da na faɗi ba. Malam, ai ƴaƴanka sai ka samu mai ba da kai. Ɗanka ne zai je dinga baza ka da sai baban mu ne. Baba bai da tausayi. Ku daina ganin sai na adalci, bai da adalci. Kaga mai shi ba munafiki ba. Nan.
ina ƴaƴan malamai ƴaƴan masu suna cikin hatsari.
Suna cikin haɗari. Tuna suna samun ɗan wawa wawa suka ja shi. Yanzu kai hira da malamai, ko da yake kila ba za su iya gama ba, kawai masu suke ciki. Kai hira da attajirai, duk za ka ga tsakaninsu da ‘ya'yansu ba shiri. To me yasa kuwa na shiri da ɗan shi banda su? Duk wani mai mukami in ka bibiya sai ka ga da shi da ɗansa ba shiri. Kana nan ka fito duniya na tsoronka, ɗanka kuma yana ma kallon banza ne. Matarka na yi maka kallon biyu awa. An riga an zuye ta, an haɗa ka da ita. A da kawai ita in ba kai ba ta baki nasu sai dai mutuwa. To yanzu kuma a duniya gaba ɗaya ba baki irin ka irin da ke yi ba baki na fata ba. Ka so an samu sa. Kiran suna ne ba daɗi. Amma ba za ka je ce ɗanka in ka samu wanda ya tuba daga wannan haɗari zai zo ce maka lokacin da na samu matsala da kai, shedan ya shiga tsakani, wane zuwa ya ce min kai mugu ne, ba ka da tausayi, ba ka da imani, daga makarantar na fito ne. Wane ma ga abin da zai min nasiha lokacin da ka sa aka kulle ni, wane da ya zo ga abin da ya gaya min, sai dai in yi haƙuri, kai mugu ne. Wane kuma zai same ni, baban ku baya aiki da karatunsa, baban ku kaza ne, baban ku kaza ne. Ikon Allah, shi kuma ɗan ya tuba zai ce ga abin da wane ya faɗa min, ga abin da wane ya faɗa min. In ma za ka kira shi, ka kira shi. Muskila muskila ce. Malam, muskila muskila ce. In dai ka ga an samu matsala tsakaninka da ɗanka, in ma matarka ta shiga ciki, wa in ma abokanka.
Tunda me duk yayin da ka ce yaronka fita daga nan, misali, shin kana son fita daga nan ne gaba ɗaya? Laifi ba. Kana son ne ya ce ka yi haƙuri. Yana so, kana so ne ije ya samo naka ya zo ya baka haƙuri. Kana so ne ije ya samo abokanka su baka su shigo ciki, wanda ya san cewa ana samun wannan ya zo dole ne zaka karyo. A'a, sai dai su ta kira shi sai ka yi haƙuri. Babanku yana da fushi. Babanku bai da tausayi. Babanku bai aiki da karatun shi. In mai attajirin ce babanku yana tare da wani malami da ke zuba shi dai shi ya saukantar da shi. Babanku na da kaza, babanku na da kaza, sai su ƙulla gaba. Yasa za ka ga ɗanka ya zo yana cije cije, ka cutar da shi. Kai inuwar giginya ce, na nesa ne kan sha inuwa. Gida ka bar shi kaza, su ‘ya'ya ka bar su kaza, amma a waje saboda neman suna ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wannan kuɗinka Allah ma dai ya kashe ka kawai. Su samu su tsinke sauran. Allah wannan mutane da ke zuba ‘ya'yansu. Sannan amma bari taimaka ma ya ɗauko kuɗi ba ɗan nan. Ka yi haƙuri. In wata matsala ta taso maka ba ka same ni. Ni zan taimaka maka. Yaushe za ku shirya da ɗanka? Ko ɗa ne ka ce masa yau ba za ka ci abinci a gidan nan ba. In dai ka san an koro shi an hana shi cin abinci a gida, ce to ba za ka ci abinci a nan ba. Kar ka ba shi abinci. Sai ka koma ka sasanta da ubanka tuko. Zan iya baka abinci iyaranka, amma tun da faɗa kai da ubanka ba ka ci min koloma da. Kuma ba komai ya janyo ba saboda ka saba da ubanka. In ya karyo za ka je ka ba da baki. To yanzu na gano kurena, ga kaza, ga kaza, ga kaza, ina buƙatar ka kai ni wurin wani. Lokacin da ka ga label ɗin yayi ka karɓa, shikenan sai ka karɓa. To amma ba mu da abokai, ba mu da masoya. In kai wa ɗanka faɗa, wai in kai masa faɗa sai a je dinga cewa kai baban ko ɗan ƙauye ne, baban ko azzalumi ne. Amma ba za a faro da haka ba, sai a faro da baban ku mai tsanani ne. Kun san baban ku bai san abubuwa ba. Sau nawa za ka ga an samu ɗalibai ce ku dinga zama kusa da shi, ku dinga yi masa gyara, yana ba ku kunya. Sai ka ɗalibin ka dama kallon biyu abu. An zuga shi. Su saboda haka harkan take. Suna ɗauka su gyara suke, ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Wa mahama tatawala ala ahli al-iman. Duk yadda munafukai suka zaƙe akan masu imani, wa ramauhum suka jefi mu'minai bis safahati. Yau ba wawaye ake ce musu ba, kila ɗan ƙauye marasa wayewa. Duk inda aka kai da jifan masu imani da rashin wayewa, au gairaha min radi'il alfazi, na kalmomi na kaskanci, fahum Ahlus safahati, su masu jifan ne wawaye. Bi shahadatul qur'an. To malam qur'ani ya rama maka, kama zauna kana bata lokacin ka. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ard wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas. Ku yi imani kuma kamar yadda sauran ɗalibai suka yi imani. A dinga zuwa gona da su in kana da lokaci, a dinga aikin masallaci da ku, a dinga aikin kaza da ku, kuma a dinga yin kaza da ku. Qalu ana uminu kama amana sufaha. Mu za mu imani irin imanin wawaye. Ni kamata zan je gona. Allah yake yi. Ni kamata na wuce zuwa gona. Ya fi ƙarfin ba. Wannan aikin wawaye ne, can su je su yi wautar su. Lokacin da suka dawo daidai ma ita.
Kama amana sufa. Allah ce ala innahum hum sufaha. Su ne asalin wawaye. Walakin la ya'lamun. Maganar Qur'ani akan wannan yana da tsawo. Kuma maganar munafukai kamar dai da ya faɗi tana da farko, amma gaskiya ba ta da ƙarshe. To za mu ɗebe ta daidai gwargwado, tun da duk wanda ke tare da hudubobin da muka yi ya san bana abin da ya tura gaba za mu yi aiki. To amma kada mu yi aikin ana rusa mana. Muna aiki ana rusawa. Ba zan je ba ko ina ba, muddin kana gini ana rusa shi, kana gini ana rusa shi, ka nemo mai rusa wannan. Alabashi in ka gano mafi yawa matsorata ne za su gudu. A bar ma ka je wani wuri. Allah ta'ala taimake mu. Alhamdulillahi dhil fadli wal ihsan. Yamunnu ala man yasha'u bi hidayatihi lil iman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Ya ayyuhal muslimun, la yaktarra al-mu'minuna بنصح المنافقين وإن زعموا، ولا يغيروا من واقعهم شيئا وإن علوا المنابر، وباسم الإسلام تحدثوا، وعن قضاياه أحيانا نافوا، والله أعلم بما يكتمون. ولله در المؤمنين السابقين حين أسكتوا زعيمهم الأول وعن حقيقته كشفوا. قد روي ابن إسحاق في السيرة قال: حدثني الزهري قال: لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة مرجعه من أحد، وكان لعبد الله بن أبي زعيم المنافقين مقام يقومه كل جمعة لا ينكر، شرفا له من نفسه ومن قومه، وكان فيهم شريفا. إذا جلس النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة وهو يخطب الناس قام فقال: أيها الناس، هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أظهركم، أكرمكم الله به وأعزكم به، فانصروه وعزروه وعزروه واسمعوا له وأطيعوا. ثم جلس حتى إذا صنع ابن أبي يوم أحد ما صنع، يعني من مرجعه بثلث الجيش، قام يفعل ذلك كما كان يفعله. فأخذ المسلمون بثيابه من نواهيه وقالوا: اجلس أي عدو الله، لست لذلك بأهلك، وقد صنعت ما صنعت. فخرج يتخطى رقاب الناس وهو يقول: والله لك أن ما قلت بجرا وبجرا، أي أمرا عظيما، إلى آخر هذا. الرواية السير لابن هشام إلى آخر ما قال. فما أكثر المنافقين وهم الأقلون، وما أجبرهم وهم الأذلون، وما أجهلهم وهم المتعلمون، وما أغرهم بالله إذ هم بعظمته جاهلون، ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون. ولا يرتفع بهم شأن الإسلام مهما قالوا، ولا يزداد بهم الصف الإسلامي إلا ضعفا وخبالا مهما كثروا. لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولا أوضعوا خلالكم، يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون له، والله عليم بالظالمين. البلية بهم عامة وسوادهم ينتشر في أوساط المتعلمين والعامة، والأمر أدهى وأمر حين يتوفرون في صفوف النخب ويحسبون على أهل العلم والديانة. وبتقرير كثرتهم قال المتقدمون. قال الحسن البصري رحمه الله: لولا المنافقون لاستوحشتم في الطرقات، أي لكثرتهم. وسمع حذيفة بن اليمان رضي الله عنه رجلا يقول: اللهم أهلك المنافقين. فقال: يا ابن أخي، لو هلك المنافقون لاستوحشتم في طرقاتكم من قلة السالك. A taƙaice, a gurguje karashin abu da ya gabata. Ya da ya sauƙaƙa bayan godiya ga Allah da roƙon Allah ya ƙara wa annabi daraja da sahabbansa da duk wanda ya riko da musulunci. ‘Yan uwa musulmai, la yaghtarul mu'minuna bi nushil munafiqin. Kun ji wannan. Kada mu'minai su roɗo da nasihar munafukai. In dai wannan ta bayyana munafiki ne, to kakka ruɗu da shawararsa. Kai hatta karatu, tunda munafukan nan sun fi yawa a ɗalibai. Ko karatu kake a wurin munafuki, sai ka je yana zagin wane, yana ɓata wane, ko yana ɓata malamin ka, ko yana ɓata, ka janye littafin ka daga gare shi. Ka zo ne karatu, ka zo neman ƙaruwa. Shikenan a wurin karatun nan sai da ce mas'ala kaza da ake kuskure ne a makarantar nan taku, mas'ala kaza da ake a makarantar nan kuskure ce, mas'ala kaza kuskure ce, mas'ala kaza kuskure ce. Ka ɗauke littafin ka. Ko kuma ta baki wani, to me zai hana ka je ka faɗi a yara? Ka je ka faɗi a cikin mutane, maimakon ka faɗa min ni kaɗai, mu je gaban malam ɗin ka gyara mana. Sai dai na san zai yaga ka, kai kuma kana so. To wannan sai an yi haka domin musulmai ɗalibai, wallahi kada ku roƙo da nasihar wa'annan munafukai da sharrin wa'annan munafukai. Ba za mu kira ta nasiha ba, su a wurin su nasiha ce. Wa in za'amu, ko sun ɗauka suna gaya muku gaskiya ne, ba gaskiya suke gaya muku ba. Wala yughayyiru man waqi'ihim shay'a, wani abu bai canza su. Munafiki bai gyaruwa. A sun mun muku mun fa da ce wannan munafiki bai tuba, sai dai inda aka fi ƙarfin sa ya haka. Yana ga kora ta tashi haka, kora ta tashi haka zai taso. Ko kasuwar da shi, ina ganin an ji maka ciwo zai taso. Munafiki bai tuba. Duk wanda aka san shi da munafunci, to ya kamata a rabu da shi ne gaba ɗaya. Inda ma mai wani a wanke hannu a kansa. Ba shi ya san abin da ake ce masa wanke hannu akan mutum. Akan wanke hannu ba duka ne ba, don wani zai fassara da duka. To tuntuni an cire duka a ciki, ba duka. Akwai wanke hannu. Munafiki bai gyarawa. Wala yughayyiru min waqihim shay'an, wani abu bai canza wa munafiki ra'ayi. Wa in alawul manabira, ko sun hau kan minbari, ko ya hau minbari sama da wannan minbari, in yi hau ai yanzu shi ne limami kaza, shi ne limami kaza, yana na kan kansa bai fasa ba. Wa bismil Islami tahaddathu, ko suna ba da suna lacca da sunan musulunci, malawai da mutane masharanta ne. Wa an qadayahu ahyanan nafahuna, ko suna kare matsalolin musulunci, suna kare ainihin sukan musulunci da wasu sukan yi daga su ma nafsa shay'i dama ne ba su samu ba. Wallahu a'lamu bima yaktumun. Allah ya san abin da suke koyewa. Za gani Allah ya yi wa annabi wani kyauta. Annabi iya rayuwarsa bai taɓa barin Madina a hannun munafiki ba, duk yawan munafukan. Ba a taɓa daidai da rana ɗaya a ce yau an bar munafiki ya taɓa riƙon Madina ba, taɓa ba rayuwar annabi.
Har makaho ya sha riƙon Madina. Idan annabi ya duba ya duba ka ce kai wane za mu je anguwa. Ka ci gaba da riƙon masallaci. Kuma bayan nan in wani abu ya tashi wanda za a je a yi zirga-zirga kasawa ne. Ba taɓa samun munafiki. Don haka fa'idan sanin munafiki to kakka yadda kayan ka shiga hannunsa. Za ka rayu da shi, amma kada ka bari ya riƙe maka wani wuri domin me zai durƙusar da kai wata mummunan durƙusarwa. Saboda haka na haka aya na walillahi darul muslimi mu'minina sabiquna, Allah ya ji kan mu'mina da suka gabata. Hina askatu za'imahu, inda suka shuruntar da shugaban munafukai na wannan zamanin, na zamanin annabi. Wa an haqiqatihi kashafu, suka faɗi ga abin da ya ce ga abin da ya aikata. Ko san annabi da kawai ci. Ai annabi ba shi annabi an riga an sanar da shi. Ba har sunayen munafukai ba ya ba wa wani sahabi. Yace amma kai shi. Amma su musulmai an yadda su ɗauki mataki. Amma annabi ya hana mashi. Lokacin da aka zo aka same shi aka ce Abdullahi dan Ubayyu munafiki ne, ga abin da ya aikata, hukuncinsa kisa ya Rasulullah. Ya ce hukuncinsa kisa. To ka bar mu kashe ce, a ka a kashe shi, don za a ce annabi na kashe ɗalibansa. In kana taɓa shi sai sauran munafukai su juya magana. Ai duk wanda ga ina da hasikanci a ciki ko rashi yake, da zarar wani ya tashi a cikin ɗalibansa haziki zai gano makircinsa sai kore shi. Munafiki haɗari. Wani dole ka zauna da shi, ko kuma ka san yadda za a yi ka kaɓe hannunsa ka bar shi. Ka ɗauki hannunsa, amma kuma kana nan kana nan tare da shi, domin kana taɓa shi sai ga sharrin da zai maka. To su abun da suka yi masa kamar yadda rawa Ibn Hisham ya rawaito, Ibn Ishaq ya rawaito a tarihinsa, a cewar Zuhuri ya ba da labari, ya ba shi labari lokacin da annabi ya dawo Madina, lokacin da ya dawo daga yaƙin Uhud. Abdullahi dan Ubayyu dan Salul, shugaban munafukai, yana da wani matsayi a masallacin Annabi, ba mai matsayin sai shi. Ya ƙumuhu kulla juma'a, durran juma'a zai tsaya shi, ba mai tare shi. Durran juma'a zai tashi yi wannan sharafan lahu, don girmama shi da aka yi, min nafsi wa min qaumihi. Kuma ya tashi ya magana akwai ɗaukaka kabilarsa. Wa kana fihim sharifa, tunda yana da girma a kabilar tashi. Idan jalasa annabi yawmal juma'a, in annabi ya zauna akan minbari an kira sallah, wa huwa yakhutubu an-nasa, zai mutane huɗu ba, ana gama kiran sallah sai bige wa Abdullahi bin Ubay zai miƙe ce ayyuhan nas. Wannan kiran sallah duk bai yi ba da menene, a'a sai zai ce jama'a na cikin masallaci da annabi ya zaune, ko kun sani ko ba ku sani ba, hadha rasulullahi baina azharikum. Kamar sai ya juya ya kalli annabi ya nuna shi da yatsa ko da hannu, wannan fa da kuke zane yake zaune ba jakada ne fa daga Allah. Man kun manta, jakadan Allah ne zai mana magana yanzu, zai faɗa mana abin da Allah ya aiko shi. Akramakumullahu bihi, Allah ya ɗaukaka ku da wannan jakada. Duk duniya a nan aka aje shi. Daga Makka Allah ya dawo mana da shi nan. Wa a'azzakum bihi. Ya kalli jama'a, ita jama'a su ce na'am, fansuruhu, ku taimake shi. Duk abin da yake so zai cimma, ku taimake shi. Wa azzaruhu, ku ƙarfafa masa gwiwa. Duk abin da yake za a aikata, ku tsaya mu ga an yi. Wasma'u lahu, gashi yanzu zai magana, ku saurare shi da kunnen basira. Idan kuka je kuka gane, wa atihu, wa atihu, ku masa da'a, wa atihu.
Sannan Ubayyu ya koma ya zauna a wurinsa, sannan annabi miƙe. Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kai wannan aka kashe wannan? Ai an ja matsalar. Za a ce annabi bai san masoyansa. Eh? Masha Allah. Yanzu na san wani magana da yake faɗi ya gano cewa fahimtar munafiki sai a hankali. Tunda wanda zai zo ya share wuri, ya gargaɗi mutane, ya nuna matsayin annabi, ya nuna mu kaza, kuma Allah ya ɗaukaka ku da shi. Yanzu ina kira ku da kaifin magana, ku yi masa da'a, ku saurare shi, ku yi kaza. Ya koma ya zauna kuma shi ke rusawa. To lokacin da ya aikata wannan, kun san abin da ya yi a Uhud. Hatta idza sana'a Ibnu Ubay yawm Uhud ma sana'a. Har lokacin da dan Ubay yayi abin da ya Uhud. Yani min marjihi bi thulusil jaysh. Annabi ya fita wajen su 1000. Ya juya ya kalli jama'a ya ce kai, akan me za mu kashe kanmu a wannan yaƙi? Kawai a ɗauki shawarar yara, mu tsofaffi ba ɗauke mu baki komai ba. Samari ne suka ce a fita tare su, ya za mu bari a yi faɗa cikin garin? Tsofaffi suka ce a bari mu zauna daga cikin gari, in suka zo mu dinga harbe su daga cikin gari. Suka ce a fita. Annabi bayan ya fita da runduna ya ɓangare kawai ya tara jama'a sai ce jama'a kowa fana ce ya za mu kashe kanmu a nan wurin kiri-kiri. Jama'a ya za a ɗauki shawarar yara a bar shawarar mu gogaggu? Ni na tafi gida. Wajen mutum 300 suka biyo shi. Malam kuna 1000, 300 suka fita, ai dole kuma kun kare in ba wani taimako daga Allah ba. Ko gona ce kuka je ko 100 wajen ko 100 mutum 30 suka ce wannan aiki ba za mu kashe kanmu a nan yan kidinafa su zo su kama mu ba. Sauran kana ga 70 ɗin nan za su zauna. Kowa aikin da zai na ta aiki na waige-waige. Kuma sannan duk abin da ya auku za a zo gare ce dama an gaya mutane su daina zuwa gonar da su daina bin abin da ake yi, gashi na abin da ake faɗi, Allah ya ƙara. Munafukai sai a hankali. Hausa yamma yaran masallaci in ya duba ya duba bai samu ba sai a hankali. To ya shiga wani hali, in kana ya taimakon sa ka taimake shi, in dai ka ji ya fita daga cikin jama'a ce ma ya ne wa ne shi kai sai a hankali. Bai da komai. To saboda haka nan ya kwaso mutane 300 da su haka. Mutane wannan abu tun da kun so a lokacin ma kaɗan yaƙi da biyu. Wasu na cewa mutanen nan kan mu bari su fita mu kashe su kawai. Kafin a fara faɗa da annan nan wani ya ce a'a ku rabu da su. Sai da Allah ya sa baki ce ina ruwanku da su. Sharri ne a cikin ku Allah ya kore su. Sannan hankalin mutane ya dawo jikinsu. Sannan shugabansu gobe ya sake zuwa. Kama ya fa'alu zalika, sai ya tashi zai abun da idin abun da yake yi kama kana ya fa'alu. Fa akhadha almuslimuna bi hiyalihi. Take wani cakumo shi ya zaunar da shi fisko shi waje min nawahihi wa qalu ijlis adu wallah, zauna makiyin Allah. Ba kai ka fasa yaƙi ba zamanin annabi lokacin da muka fita yaƙi, ka ja mana kaza, ka ja mana kaza, ka kwancewa mutane gwiwa. Lasta li dhalika bi ahadin wa qad sana'ta ma sana'ta. Kai ka san abin da kai, mutane ma sun san abin da kai, kaga sun samu gaba. Tunda inda dan abu buci buci ne sai a tare da cewa an yi wa tsoho wulakanci, an yi wa tsoho wulakanci, amma sai da suka bashi yayi su kau da kai, yayi su kau da kai. Amma kaga wannan da yake har an fita gari ya fasa mutane ya karya yaƙi dawo gida da sauransu, ai kaga ana da hujja. Shi isa banda gaggawa. Mutum ya gama ƴan zage-zagen sa a gefe na kallon shi a kwana a tashi dubu za ta ci. Sai dai amma mai yi muna fata ya bari. Ba dole ne ka zauna a nan ba, kana iya tafiya. Amma da muna roƙon ka da ka ƙyale banda mu ga yin maganganu. Sama kana zaune da mu, kana zuwa kana bata mu, ha za ku mu ɗauki mataki. A kwana a tashi za a kai gargaran da za a ɗauki mataki a kanka.
Fa kharaja yatakhatta riqaban nasi. Nan ya fita daga cikin masallaci yana ta tsallake jama'a. Wa huwa yaqulu wallahi laka annama qultu batara. Kai ka ce wani mugun abu na faɗi. Na face manzon Allah ne, na ce kaza, kaga ya manta abin da yi. Kawai abin da ke ce, me na ce musu, me na yi musu, har ta sami wannan wulaƙanci. Sai ki ce wata mummunan magana na faɗi. Na face wannan manzon Allah ne, ku saurare shi ku bi shi, shine za a yi min wannan wulaƙanci. Ya manta duk wannan da yi. Magana ce sanadiya. Fama aktharul munafiqina, ya yawan munafukai a yau, wa hum aqallun, alhali su ba komai ne ba. Wa ma ajbarahum, ya girman kansu, ga sunan kuma kaskantattu ne, su ba komai ne ba. Dan zaka iske duk mai iri haɗa wannan, za ka shi yana kumburi a anguwa ko yana kumburi a inda yake, kuma wallahi in ka bibiya banza da shi ba komai ne shi ba. Sai dai ya iya sharri. Wa ma ajhalahum, ya jahilcin su, wa humul muta'allimun. Zaka suna kawo ilimin ƙarya. Ajhalun nasi. Amma yanzu ila ɓata malaman addini. Wa ma agarrahu billahi idhum bi azamatihi jahilun. Ya al'ajabin ainihin wawancin su, halhali su jahilai ne ga girman Allah. Wa yalifuna billahi innahu laminkum. Haiko yake yanzu aya ta zo. Za su rantsa da Allah, wallahi gobe muna tare da wallahi mu ma cikin ku muke, duk fafutukan da muke muna yi ne yadda za a ɗaukaka musulunci. Wa ma hum minkum, wallahi ba sa cikin ku. Duk mutumin da za ka yi karatu ka gama ya koma gefe ya ce an yi tashaddudi, baya tare da kai, baya tare da kai. Kaza da ake yi koma ya soke ka, in gaske da ya same ka, kaza da kai ba daidai ne ba, ga dalili, ga dalili, sai a tattauna a gano mai gaskiya a ciki. Zai yi gaskiya ka faɗi, zai yi ba gaskiya ka faɗi ba. Alabashi ko dai ka gane ko ka ganar. In ma ka ganar, in abin alheri ne za a karɓa, in ku ba alheri ne ba, kai a ganar da kai. Yahlifuna billahi innahu laminkum, kuma wa ma hum minkum wallahi walakinnahum qaumun yafraquna. Mutane ne ba su da madafa, suna tsoro, a ƙarƙashin ku suke cin abinci, isa suka tsaya nan. Inda za su samu wata magara ce ko muddakala, wallahi la wallahu ilayhi. Wala yartafi'u bihim sha'nul Islami, harkan musulunci bai taɓa ɗaukaka da munafiki. Waɗannan mutane ko kana ganin akwai wani alheri da suke bayarwa, babu shi. Munafiki musulunci bai haɓaka ta hannunsa. Mahma qalu wala yazdadu bihim as-safful Islami, jama'an musulmai bai karuwa da su illa da'afan. Duk inda suka fita wa kabalan da samun nakasa mahma kasaru. Ko aiki aka fita da munafikai ba da sai kaga aiki yayi baya. Sai dai an san yadda za, domin dai sai dai ka zauna kai ta ihu. Ka haɗa nan sai ƙungiya su koma haka, mutum biyar su ware su yi haka, wannan munafiki kwashi wayan ya koma can, wannan su ware su koma haka. To da za ka bari ka ce musu to shi kenan, ai tun da yake duk aiki aiki ne, ko ina ma a ce ai aiki, ai aiki aiki ne. Da za ka je ka duba sai ka ga su suna kwankwanciya musu. Zai tsaya yi ta ba da labari, yi ta ba da labari, idan wani ɗaga hannu ya tashi ka ɗauko kai sai ka je ce wai ko me ya tsayar da ku ne a nan? Yaya mutane kowa na aiki ko kuna tsaye? Don munafukai sai kai musu zahiriya. Ba kawaici. Aikin Allah ne da aiki na ne sai in ce muku na gode ku tafi. Amma aikin Allah ne, in ma ku yi aiki ko ku bari. Ku bar masu aiki su yi aiki. In ma ka yi aiki wa in ma ka bar masu aiki su yi aiki. Amma fa ba za ka zauna mana gonan ba, ka hawo motar ka ka taho, ko ka taho ka nemi motar haya, ko ka taho bakin titi ka jira ran da motar ta karyo kwana ka zo a tsayar da sai a ɗauko ka. Na tabbata za a ɗauko ka, ni ma na cewa a ɗauko ka. Amma ba zai yiwu ba bayan Allah na aiki kaza kana ba da labari. A wurin aiki za ku iya gano munafukai, fitan su zuwa aiki ma wallahi bala'i ne. Kullum idan aka motsa aka motsa sai ka kalli rayuwar mutane, ya lamarin yake, ya lamarin yake.
In kana ciki zaka san kana ciki, in baka ciki ta wani ɓangare duk zaka iya ganowa. Abin da Allah ce lan kharaju fikum, da ma za su fita cikin ku, wallahi ma zadukum illa khabara, sai asara, sai rauni. Su za su doje da kai lokacin ya kamata a tashi, kai aiki nan da wahala, kai aiki nan da bayan bayan Allah ce dan kaɗan ne wannan aiki, bai kamata mu tafi mu bashi ba wannan aiki, a kai tashi za a yi. To yanzu an tashi yaushe za mu dawo, kaza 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 da sauransu. To wannan sun ne bayan, amma shi kan ya ce kai ai gaskiya wannan lokaci wanda tafi gida. Ma za da kuma illa kabala. Wala auda'u khilalakum, da sun yi sa tsegume tsegume a tsakaninku. Wata fitinan zaka iske daga aiki ake kullota. Ya bago da kuma fitina, suna neman ku da ku halaka da ku daina zuwa, wa fikum sama'una lahu, kuma cikin ku akwai masu sauraron su. Wallahu alimun bizzalimin. Jama'a albaliyatu bihim amma musifar munafukai, jarabtuwa da bala'in munafukai ga mamiya ce. Sawaduhum yantashiru fi awsatil muta'allimina. Munafukai sun fi yawa cikin ɗalibai. Allah muta'allimi. Nan ne zake ganin ainihin musifar munafunci, a nan ake gutsura kaza, ake menene kaza, su ake gani za su zama wani abu, to sun fi aiki a cikin ɗalibai. A kira wannan ɗalibai a nasa masa, a kira wancan ɗalibai a nasa masa, a kira wancan ɗaliban a cunna mata. A kawo abin da zai firgitar da su, a kawo abin da zai tsoratar da su. Cikinsu suka fi yawa a cikin ɗalibai a wannan zamani. Saboda yantashiru fi awsatil muta'allimina ay wal amma, cikin ɗalibai da mazauna gari su ne amma. Wal amru adaha, abun ma yafi tsanani, wa amaru ya fi ɗaci, hatta ya tawaffaruna fi sufufin nukhabi, har su samu kashi kama wuyan zaɓaɓɓu nukhba, zaɓaɓɓu masu fasaha masu ƙoƙari, kaga an shiga cikinsu an musu rugu-rugu. Yaro da kana tsammanin wannan ɗin nan, kana tunanin in ka je gari kaza akwai daba muna da kaza, je ka riƙe wuri kaza, wannan kana wuri kaza, mu za mu san yadda za a yi a samo maka abin da za a samo maka. Akwai bayin Allah kullum suna son ina ne musulunci zai karu. To kaga muka san ga bukkan kaca, kana ƙoƙarin abin da cancanta sosai kai abin nan, sai ka gace ce to in dai taimako za ka yi, rufe bukkan musuwa ne. Ga wata bukka can aure kaza an yi kaza, ga su can sun kai mutum 100,000 kaza, ruwa na dukan su a waje, sa kuɗin ka kai musu kaza. A lokaci guda sai zai ce wallahi kana kashe kanka, ba haka musulunci ba. Shi kullum abin da suke kiran mutane, a je ƙofar gidajen masu kuɗi a yi fadanci. A je a bi yaya za a bi a mara wa ko gwamnati ba ko wani wane ne baya inda za a samu a ɗaya kuɗi a ba. Amma wannan ku je kullum ka zauna kai futu-futu da kaza, kai menene da kaza, yaushe za a iya samu a yi musulunci da haka? Ai kwamiti za a yi, a samu Alhaji wane, a samu ɗan siyasa wane. Wannan duk sharrin munafukai ne, kashewa matasa gwiwa. Wa yasabuna ala ahli ilmi wa diyanati, a dinga ɗaukar su suna daga cikin masu ilimi, masu addini, kuma ƙarya ce. Yan kasuwa ne, yan kasuwa ne, kamar yadda mai muktasar Minhajul Qasidi, Minhajul Qaidi ce yan kasuwa ne, ba malaman addini ba, malaman addini. In ka kasa 10, 7 ba su koyar da addini, kashi 1 ne ke koyar da addini, kashi 3 ne ke koyar da addini. In ma akwai shi, tunda ya faɗi wannan magana sama da shekara 700 da ta wuce. To yanzu ya za yi? Yan kasuwa ne, yan siyasa. Wa bi taqariri katharatihim qala al mutaqaddimuna, magabata sahabbai sun yi magana yawan munafikai. Ga Hasan al-Basri rahimahullah yana cewa laula al munafiquna lastawhashtu fi turuqati, da ba dan yawan munafikai ba da ba za ku iya yawo a bayan ƙasa ba. Hai, inda an tawo yu dabbobi daji in sauka ko sai su tsere, dan adam ne, dan adam ne, tunda kuna cin su. Amma da kwara ɗaya ne, kwara biyu kuka shiga daji, ba sai ga kura ma ta ja daga ba. Kura ɗaya tana jan daga, yaya suka kai 20?
Mutum ya zama nama. To amma saboda yawan munafukai shi isa ma duniya take rayuwa. Haka Allah ya sa kuma su haɗa bu jahannama ne fi darkil asfali minan nar. Amma ba don su ba da mutane sun yi kaɗan, kusan 2/3 mutane munafukai. Wasa bi Huzaifa ibn al-Yaman shine wanda annabi ya sanar da shi sunayensa radiyallahu anhu. Rajulan yaqulu Allahumma ahlikil munafiqin, Allah ka halaka munafukai. Fa qala ya kai ya bana akhi, law halaka al munafiquna lastawhashtu. Inda munafukai sun halaka ai ba za ku iya rayuwa ba. Fi turqatikum, a hanyoyinku, min qillati salikina. Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya'i wa alsinatana min al-kadhib wa a'yunana min al-khiyana waj'alna likitabika mutabi'in wa bi sunnati nabiyyika mutamassikin. اللهم جنبنا الأهواء المضلة والأدواء المهلكة، واسلك بنا سبل الخير والسلام، فأنت السلام ومنك السلام. اللهم ارزقنا التوبة النصوح وأعذنا من الغفلة.